Za su tafi da kanta za ta zaɓi irin kayan da take so da kanta. Anty Sa'adiya ta hura wa Mama wuta a kan lallai su za su gyara amarya, tun daga kan fatarta da abubuwan da ake sha masu kawo ni'ima ga amarya. Mama ta riƙe baki ta ce, Sa'adiya wannan ai nasu ne na iyayenta da 'yan uwanta, ina dangin miji ina gyaran amarya? Sa'adiya ta ce, tabɗijam, ai kuwa Mama a nan ne ma ya dace ki yi gyaran da hujja. Me ya sa kika yi mata a baya lokacin da za ta auri Musbahu? Kika gyara don ɗan wani ba ballantana namu? Ai ajiye kunya za mu yi mu tattali farin cikin ɗanmu. Zamanin duhun kai ya wuce. Ina innarta za ta iya irin wannan abun da tana fama da kunya? Mama ta yi dogon tunani ta ga gaskiyar fa Sa'adiya, barin kashi a ciki bai maganin yunwa, musamman yadda ta ga Khalifa yana cike da tsananin farin cikin auren da ya samu, ko kawaici bai iya yi. Lokacin da Ummi ta iso gidan da safe ta shaida mata cewar tana son ta ɗan yi dabarar ta ɗan ja hankalin Fatima ta dawo gidan nan ta zauna a yau. Duk abin da aka faɗa a kan Fati, sai Ummi ta ji tsigar jikinta ya tashi. Sai dai ba ta bari a fahimci damuwarta ba, ta saki ranta sosai. A wannan lokacin ma faɗaɗa fara'arta ta yi ta ce, ba damuwa Mama, ai ke ce uwar amarya uwar ango, mu kuma mu ne ƙirjin biki. Bayan sun gama cin abinci ta nufi gidan su Fatiman ta iske su ita da ango Dr. Khalifa a soron gidan suna hira. Ta riƙe baki tana murmushi ta ce, to ai dai aski ya zo gaban goshi Yaya Khalifa, meye na mannewa a nan? Ni na ɗauka ma ka fita. Ya ɓata rai yana hararta ya ce, ke wai ni abokin wasanki ne zan ɗauki mataki a kanki idan ba ki shiga taitayinki ba. Ta ce, a'a yi haƙuri ka maida wuƙar, ni dai ka taya mu murna. Allah ya sa rakiya ta yi nisa. Suka bushe da dariya gaba ɗaya ita da Fatima. Ta wuce cikin gida tana faɗin, bari mu gaisa da Inna kafin ku gama. Khalifa ya matso kusa da Fatima yana ɗan rausayar da kai fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, wallahi Fatima har na rasa wacce hanya zan nuna miki soyayya. Duk abin da na yi miki don in tabbatar miki da soyayya sai in ga ya yi kaɗan. Matsayinki ya wuce nan. Ta kwantar da kai a jikin bango tana kallon sa. Shadda ce jikinsa ruwan ƙwai iya gwiwa rigar ta tsaya masa. Ta ɗan matse mai jiki fuskar nan fes-fes tamkar kullum, kyau ake ƙara masa. Babu wani ɗa namiji da Fatima take tsayawa ta masa kallon ƙurilla sai jangwarzonta Abubakar Sadiq, saboda shi take kallo ta ji sanyi a ranta. Duk damuwar da take ciki in dai za ta ga Khalifa sai ta ji sanyi a ranta, kuma sai ta ji lallai ta gamsu ta ga ɗa namiji cikakke, wanda in dai ba kalle shi ka san ka ga namiji. Khalifa ya ci gaba da faɗin, Fatima Allah ne ya yi ke rabona ce shi ya sa na dawo gida a daidai wannan lokacin. Godiya nake wa Allah da ya bani ke domin da na rasa ki ban san halin da zan samu kaina ba Fatima. Wani irin kallo take masa tana ɗan lumshe ido tana buɗewa, tare da maraice fuskarta domin za ta yi kuka. Lamarin da ya ɗaga wa Dr. Khalifa hankali sosai. Ya kasa riƙe kansa ya ƙara matsowa dab da jikinta, ya kai bakinsa kunnenta ya ce, don Allah Fatima zo mu shiga ɗakin nan in ɗan ji ɗumin jikinki, zuciyata za ta fashe yanzu. Ta yi wal da ido ta waiwaya gaba da baya ba kowa. Ko me ya sa ba ta iya musu da Dr. Khalifa? Tana sane da cewa buƙatarsa gare ta ba ta dace ba, amma ba za ta iya kauce wa abin da yake so ba. Sai kawai ta bi shi suka shiga ɗakin Musbahu, wanda yake zauren gidan. Da sauri ya rungumo ta sannan ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya yi mata kiss ya sake ta ya ce, to zo ki shiga gida. Mamaki ya sa ta tsaya galala tana kallon sa. Ya kama dariya ya ce, ai dama ba wani abu mai yawa zan miki ba, soyayya ce ta yi mini yawa, shi ya sa idan ina gabanki ba na iya jurewa. Ki yi haƙuri. Daga gobe idan Allah ya kai mu na zamo mijinki za ki ga abubuwa da dama a tare da ni. Kada ki damu soyayya ce wacce za ta kasance abar alfahari gare ki. Sai kin yi tsammanin kin fi kowacce mace sa'a a duniya. Zan tabbatar miki ina son ki. Zan ba ki kaina ki yi yadda kika ga dama da ni. Fatana dai ki ji tsoron Allah ki yi min adalci. Kada ki yi amfani da wannan damar ki wahal da ni. Ki yi haƙuri mu zauna lafiya shi ne kaɗai abin da zai sa in samu farin cikin rayuwata. Babu abin da Fati ke iya ce masa sai kallo da ido. Abubuwan da take ji game da shi a zuciyarta ya fi ƙarfin ta iya faɗa masa da baki, sai dai ta bar wa zuciyarta. Ita dai ta san tana son Dr. Khalifa, kuma in dai haka soyayya take haƙiƙa masoya suna fama da wahala. Miye wahala? Wahalar ciwon so daban ba kamar kowacce wahala ba. Inda wahalar take shi ne, in dai mutum bai ga wannan masoyin nasa ba to zuciyarsa na cikin fitina da garari. Ya riƙe hannunta ƙamƙam ya yi mata kiss, sannan ya sake ta ya fice.
Ita kuma ta shiga gida ta iske Ummi da Inna suna hira. A cikin ɗaki Ummi ta dubi Fatima ta riƙe ƙugu tana murmushi ta ce, "Amarsu ta ango in ji, ko dai Dr. Khalifa ya fara latsa jikinki ne?" Ta fiddo ido ta ce, "Ban son sharri Ummi." Ita ma ta tsare ta da nata idon ta ce, "Ke Fatima, kada ki mayar da ni yarinya ƙarama mana. Daga lokacin da soyayya ta tsuma a zuciyar mace budurwa mai tashin ƙuruciya irin ki, har ta kai namiji ya taɓa taɓa ta sai ta sauya. Duk da kyau da kike da shi a baya amma yanzu kina da bambanci. Idan ke baki san yanayin jikinki ya sauya ba ni na san ya sauya." Fatima ta ja doguwar ajiyar zuciya ta zauna gefe tana kallon Ummi, ta kasa magana. Ummi ta ƙyalƙyale da dariya tana tafa hannuwa ta ce, "Dama akwai lokacin da za ki iya soyayya?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Anty Ummi, ai Dr. Khalifa ne ya isa a so shi ya haɗu." Ummi ta ji wani dam a jikinta da zuciyarta, kamar za ta shaƙi wuyar Fatima ta ce, "Tashi ki shirya, fita zan yi a yi miki gyaran jiki, mun dai makara, jibi a ci gaba." A ƙofar gidan su Dr. Khalifa Fatima ta kafe a kan ba za ta shiga ba, ita kunya take ji. Ummi ta ce, "Ki rufa wa kanki asiri, idan Mama ta ji kin ƙi shiga fushi za ta yi da ke. Idan ma kin sa wa zuciyarki surukuta da kunyar Mama to wahala za ki ba kanki. Tunda kin san ita wayayyiyar mace ce babu ruwanta da irin waɗannan abubuwa." Suka ci karo da Mama ta yo wa baƙi rakiya. Ba ta amsa gaisuwar Fatima ba sai hararta da ta yi ta ce, "Ke kin ɗauke ƙafarki daga gidan nan wai ke suruka ko?" Fatima ta sunkuyar da kai tana murmushi ta gaisar da baƙi. Ta wuce cikin gida da sauri jin Mama tana faɗa ma baƙinta cewa wannan ce amaryar Khalifa. Ai kuwa suka fara faɗin, "Kai masha Allahu, wannan yarinya da kyau take. Ya more mace ga kyau ga ƙuruciya." Ɗaya daga cikin baƙin ta ce, "To ai ta fi shi morewa, a wannan zamanin samun namiji irin ɗana Khalifa sai an tona. Kin ga kuwa mu za mu yi yanga ba mu za a yi mawa ba, tunda duk inda ɗanmu yake rububinsa ake." Bayan sun tafi Mama ta dawo cikin gida ta same su a falo tare da Anty Sadiya. Ta ce, "Yauwa 'yan mata, a zo a dafa ma Abba abinci, saura 'yan mintuna kaɗan baƙinsa su iso." Anty Sadiya ta ce, "Mama, muna da abubuwa da yawa da za mu yi fa, lokaci zai ƙure mana." Ta ce, "Ai ko me za a yi dole a tsaya a yi wa maigidana abinci, in kuma ba haka ba a fasa fitar." Ummi ta ce, "Tabɗijam, ai kuwa Mama a yadda muke ji da amaryar nan tamu yau ko tsakar dare za mu kai a gidan mai gyaran jikin nan za mu kai, mai ƙunshin ma ɗaukar ta za mu yi mu tafi da ita." Mama ta ce, "Lallai abin naku na yi ne, sai ku kira angon a waya ya zo ya ba da kuɗin ƙunshin, don kuwa babu wanda zai biya masa kuɗin ƙunshin matarsa tunda don shi za a yin." Anty Sa'adiya ta ce, "I ko zai bayar ke ma sai kin bayar da wani abu." "Mama, kuɗin fa da yawa." Ta ce, "Au, tausayin Khalifa kuke yi, ni ba ku tausayi na. Duk fa abubuwan nan da ake yi ko sisi na bai kashe ba. Hatta walimar nan da za a yi idan Allah ya kai mu goben su Dr. Hafiz ne suka ɗauki nauyi da wani abokinsa da suka yi karatu a Jamus. To ko nawa ya bayar gun ƙunshi ai ba wani abu ko?" Ummi ta kira shi a waya ta ce, "Yaya, kana ina ne?" Ya ce, "Mun fita da su Dr. Bashir." Ta ce, "To muna buƙatar kuɗin ƙunshin amarya da gyaran gashinta." Ya yi wani murmushi ya ce, "Da kyau Ummi, idan har aka yi wa amaryar nan tawa adon da ya burge ni na san kyautar da zan miki, ko nawa ne zan biya a yi mata in dai zai yi kyau." Ummi ta yi dariya ta ce, "Yaya kenan, in dai batun kyau ne yau za mu kai amaryarka inda za ka kasa gane ta, saboda kyawun da za ta yi." Khalifa ya ƙyalƙyale da dariyar da ba ta taɓa jin ya yi ba ya ce, "Kai ina ja fa Ummi, amaryata fa mai kyau ce, shi ya sa na zaɓe ta a cikin dubban mata." Ta ce, "Ita kaɗai zan aura saboda dogon nazari na yi a kanta tun daga lokacin da idanuwana suka fara gani ta." Ummi ta cije baki ta ce. Har wani gumi ta ji yana tsiyayo mata saboda ɗaci da ciwon maganganun da Khalifa yake yaɓa mata. Ji take kamar ruwan zafi ake watsa mata a jiki, shi ya sa nan take ta jiƙe da gumi. A hankali ta ce, "Yaya Khalifa, wai don Allah me ya sa ka zaɓi Fatima ka fifita ta a kan duk wata ɗiya mace har ka ba ta matsayi mai girma a zuciyarka?" Ya ce, "Ummi, na ji daɗin wannan tambayar da kika yi min domin ina son in ji ina faɗa wa wanda ya shafi Fatima matsayin Fatimar a zuciyata, don ya rinƙa ƙarfafa mata zuciya tana sanin cewa da gaske nake." Ummi ta ce, "To in ban da abinka daman Yaya Khalifa ai Fatima ta san kana son ta. Yanayin soyayyar da kake nuna mata ne ma yake ƙarfafa mata zuciya take ƙara son ka tare da sakin zuciyarta ta yarda da son da kake mata. In ban da haka Fati za ta iya sanya shakku a zuciyarta game da kai saboda yanayinka." Khalifa ya ɗan tsuke fuska ya ce, "Saboda me kika ce haka Ummi? Wannan magana taki ta ban mamaki. Don Allah ki yi min ƙarin bayani." Ta ce, "Yaya Khalifa, a yanayin rayuwa irin na Fatima dole ta ji tsoron sakin jiki da kai idan tana kallon yadda rayuwarka ke tafiya Ka yi mata nisa nesa ba kusa ba, amma da yake kana nuna mata soyayya mai ƙarfi ta yarda da kai ta amince a kan kana mata so na gaskiya. Ina ganin idan haka ne ba ka da buƙatar wanda zai ci gaba da nusar da Fati soyayyarka gare ta. Khalifa ya ce, kuma haka ne. Amma duk da haka ina buƙatar taimakonku, Fatima yarinya ce.